Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallon mu da masu sauraren mu da wanda za su saurare mu nan gaba, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirin 'yan midiya, matsalolin da ake fuskanta, ina aka kwana, wane ci gaba ake son a samu. A tare da ni ina tare da gwani na Alƙur'ani, domin duk wanda kuka gani a cikin wannan harka ta Alƙur'ani, soyayya Alƙur'anin ne ke kawo wannan aiki. Muna tare da gwani Saharawi Abdullahi Uthman daga nan jihar Kano, ɗaya daga cikin masu gudanar da shafi na Ahlul Qur'an TV a kafar sada zumunta tun daga Facebook, YouTube, TikTok da sauransu. Malam Saharawi, barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Masha Allah, barka dai.
Da farko, daga cikin dai ƙalubalen da ake fuskanta a wannan aiki na promoting ɗin Alƙur'ani da yaɗa karatukan makaranta, na san kai ma ba za ka rasa wani abu da za ka faɗa ba daga cikin waɗannan ƙalubalen da ake fuskanta, wala Allah wannan tattaunawa ta zama sila ko kuma sanadiyar samun gyara a nan gaba. Zan so ka yi tsokaci akan ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta. Idan ka kawo ƙalubalen kuma, sai ka ba mu wace shawara za a bi domin a samu maslaha game da wannan ƙalubalen da ake fuskanta. Don ba daɗi a ambaci matsala ba a samar da way out ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ni zan yi magana a kai shine akwai abu guda ɗaya da yake damun mu idan an tashi.
Wato matsalar mu ta cikin gida ce ko?
Eh, ta cikin gida ce wannan, gaskiya akan ta zan yi magana.
Na'am.
Idan aka tashi aka shirya wani program na Ƙur'ani, musabaka ce, wani taro ne, wani conference ne wanda ya shafi Ƙur'ani, wanda daman wannan ɓangaren muka fi ƙarfi, shine inda aikin yake zuwa. So za ka ga cewa su wa'annan ƙungiyoyin ko kuma kwamiti da suka shirya irin wannan tarurrukan suna so su ga cewa wannan taron ya yaɗu a jihar da ake, a ƙasa da duniya ma gabaki ɗaya.
Ga al'umma.
Kuma sun sani cewa ba wanda zai yaɗa wannan abin sai 'yan midiya.
Musamman kuma na Ƙur'anin. Dan da wasu za su zo da ba su ba, ba dole ba ne abin ya tafi kamar yadda aka so.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa, musamman midiya na Ƙur'ani wanda aka sani suna yaɗa waɗannan abubuwa na alkhairi ɗin. So ina ganin ya kamata a ce a wajen fitar da kwamiti ma a fitar da kwamiti ɗin da ya shafi wannan ɓangaren na midiya. Saboda su ne uwa uba na haska wannan program ɗin da za a yi. Saboda in bisa halarta ba, ba wanda zai san ma an yi. Kuma idan muka duba duk yawancin program da ake na Ƙur'ani, musabaka ce, conference ne, waye da sauransu, waɗanda ba su zo taron ba, wanda suke kalla a platforms ɗin nan sun ninka ninkin ba ninkin waɗanda suke wajen.
Adadin waɗanda ke wurin.
Don haka
Kuma wanda bai zo ma zai iya wanda ke zaune wurin amfana da abu da aka yi.
Sosai sosai, saboda shi wanda bai zo ba hankalinsa yana kan abin, yana saurara abin daki daki. Wanda yake wajen ko wani abu zai iya bijiro masa ya ɗauke masa hankali, in ka tambaye shi me aka yi ma a waje kaza, ba dole ne ma ya gaya ba.
Za a iya dariya ma a wurin sai ya ta tambaya, ya ta tambayan uwa Me aka yi ne, amma kuma yana wurin.
Me aka yi? Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Na'am.
So kenan wanda yake nesa ko yake kalla a platforms ɗin nan namu su suka fi yawa.
Yanzu bari in baka misali, wannan abin da ka kawo. Akwai naɗin da aka yi ma Gwana Zainab da wasu bayan Allah. Kaga ban zo ba. A gida nake. Amma kuma content ɗinku da kuka samar na hoto ne, na wani write up ne da kuka yi, shi ne muke amfani da shi mu da ke gida. Za ka ga kuma mun yi rubutu, mun yi reporting, kuma mun haskaka. To da waɗan 'yan uwanmu da a can ba su ji ba, ba ma za mu yanzu menene ya faru recently? Yawwa, naɗin da aka yi ma gwani wannan na Zaria.
Gwani Balarabe.
Balarabe. Abubakar Balarabe ko?
Gwani Umar.
To sai muka zo wa mu 'yan midiyan muna tambayar juna, wai ba mu ga write up ba, ba write up ɗin da aka gani, kawai take kawai muka gani an naɗa gwani Abubakar Umar Balarabe masarautar Zazzau. Kawai iya bayanin, babu wani formal wani details ɗin da za ka gani. Me yasa? Saboda 'yan midiyan Waɗanda ke da alaƙa da Ƙur'ani, waɗanda muke tatso bayanai daga gare su, babu wanda za mu samu bayani gare shi. Ka san ta yaya muka yi? Dole yanzu muka koma muna kiran shi wanda aka yi ma naɗin, muna neman bayani wurin shi. Wanda da an gayyaci 'yan uwa ɗin, To babu wannan wahalar.
da ba za a sha wannan wahalar ba. Komai zai zo cikin sauƙi. Wannan gaskiya ne. To yana da kyau kwamiti
A wannan matsalar ma ne kaga minista mun yi communicating da shi, yake cewa shi ya san idan an yi naɗi to sarauta ake bayarwa.
Allah sarki.
To sai ni ce ai ni na yi magana da shi ma ta waya, ya ce kawai naɗin ne kawai, babu wani abu na sarauta da aka yi.
Gaskiya ne. Na fuskanta.
To kaga da ba mu da 'yan midiyan mu sun tafi na Zaria ɗin ma sun tafi, to za su samar da bayanan da su za su taimake mu mu yi reporting abubuwan kamar yadda ake buƙata.
Sosai sosai, Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To
To me kake son ka isa zuwa gare shi ga 'yan uwa masu aikin, tunda ka na fahimci wannan matsalar kamar tamu ce ta cikin gida, 'yan uwa masu waɗanda suke kan wannan sha'ani, wace shawara za a ba da na ganin cewa an gudu tare an tsira tare?
ta cikin Gaskiya ne. To masha Allah, ni ina ganin cewa a rayuwa da abin da kake yi, mutane sun san muhimmancin abin da kake gudanarwa. So abu na farko shine mu akan kanmu mu haɗa kanmu. Sannan abu na biyu, mu yi tsari. Ba wai kawai an ce ana musabaka ko ana program na Ƙur'ani Yawwa, kawai mu ɗauki kayan aiki mu tafi.
Ka kwashi kaya ka yi gaba.
Ba tare ya gagara, kaga inda zaka kwana ma ana ta fama, sai ka kai dare kana neman a baka masauki amma ya gagara.
Masauki ma ka rasa inda za ka Kuma aiki za ka yi.
Wataƙila aiki za ka yi, kana buƙatar a ce ka samu masauki mai kyau, ka kwanta, ka huta, saboda kai in an zo wajen nan fa aiki za ka yi da jikinka da lokacinka da komai naka.
Yadda kowa ke samu.
Kana buƙatar nutsuwa kenan a wannan daren. So za ka ga masaukin ma da za a baka, sai ka ga ya yi ƙasa da yanda ake ba ragowar mutane.
Subhanallah.
So yana da kyau a ce idan program ya tashi irin haka, matsayinka na ɗan midiya wanda kake da tasha ta yaɗa wannan alkhairi, yana da kyau a ce an gayyace mu a hukumance, officially.
To idan ka ce a gayyata a hukumance, wannan zai ba da wani saƙo na kamar yadda ka ce ɗin, idan ba mu haɗa kanmu ba, ya zama muna tafiya tare, to wa za a gayyata kenan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To abu na farko, in ka duba kowane platform dukanmu da muke kalla na sauran 'yan uwanmu, za ka ga akwai contact, lambar waya ko wani abu makamancin haka na wakilin wannan media, wanda in an tashi neman sa ko ana buƙatar sa za a kira a neme shi. So idan muna da haɗin kan nan, zai iya cewa to shikenan, ga lambar wane, shine jagoranmu, ko shine shugaban ƙungiyarmu, ga shi a kira shi ku tattauna.
a kira shi,
Don haka zai zamana kafin mu zo waje an tattauna officially, an san da zuwan mu, an tanadar mana masauki mai kyau, mutum kaza ne za su zo da sauransu.
An san da zuwanmu, an san za mu zo, mutum nawa ne.
Wannan zai sa su wannan ƙungiyoyin da sauran kwamiti da suke haɗa wannan abin su ba wa media muhimmanci yadda ya kamata.
To masha Allah, ina tunanin saƙon ya isa.
Masha Allah.
Kuma muna godiya bisa ga shigowar da kai, kuma muna fatar wannan tattaunawa ta zama sila ta samun gyara nan gaba insha Allah. Muna godiya bisa ga
Amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.